Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Murja tana isowa iya ta hauta da bala'i, faɗi take, "Murja, wannan wane irin ɗan iskan boka ne kika kai mu wajensa? Ke da bakin kika faɗa mana aikin shi kamar yankan wuƙa yake. Amma ga shi ba a je ko ina ba, aiki bai yi kai ba, sai ma duka da jikata ta sha. Dama kin san aikin ki ya kai a yi maki naki ki ci nasara kika ja mu? Ai da kin bar mu san inda za mu je, to wallahi mu tafiya za mu yi, ya biya mu kuɗin mu." Shiru Murja tai tana kallon Iya har ta gama kafin ta yi dariya ta ce, "Iya kenan. Ina tunanin baki san waye Boka Rusau ba, shi yasa kike wannan maganar. Wallahi Boka Rusau, idan ya ce yau ba za ki kwana a duniya ba, kowa ya tsaya miki, kin gama numfashi a duniya. Ki dai tambaye ta anya ta yi amfani da maganin da ya bata kamar yadda ya faɗa mata?" Haba Murja, wani irin na yi amfani da shi bayan babu irin wahalar da ban sha ba? Na hana ido na barci don ganin ya kwanta a gadon. A kai na same shi, ya rufe ni da duka, ki duba jikina ki gani. Rukayya ta ɗage bayan rigarta, duk ga sawun dukan Haidar nan, ido ta zaro ta ce, "Babbar magana, abin ba na wasa ba. Amma na yi mamaki, aikin Boka Rusau da na sani bai taɓa canzawa ba. Amma to ta ya hakan ta faru? Kun ga zama bai gama ba. Mu je za mu yi komi a wajensa, idan ma aikin ya gagara wasu aljanun zai kira. Maza ku tashi mu je kawai." Da sauri suka miƙe suka kama hanyar ƙauyen da Boka Rusau yake. Yau motar haya suka hau, domin kuwa Ruƙayyat ta duba duk keys ɗin motar Haidar. Ya ƙwace abin shi. Ya ɓoye babu ko ɗaya, ɗakin shi da ɗakin Kausar ya ƙulle, babu damar ta shiga. Wannan karan sun sha wahala kafin suka isa wajen Boka Rusau. Yana ganin su ya san aiki bai yi ba. Iya tana zuwa ta fara jera mishi kirari tana faɗin, "Haba Boka Rusau, shege ɗan shegiya, lalatacce ɗan lalatattu, makiri, ko shaiɗanu tsoron ka suke, ta yaya hakan ta faru? Bayan mu ba haka aka faɗa mana kai ba. An ce aikinka kamar yankan wuƙa yake, sai ga shi babu abin da ya sauya. Ha ha, Hafsatu kenan ko?" Iya ta zaro ido ta dubi Murja cikin tuhuma ta yadda aka yi ya san sunanta. Kai Murja ta girgiza mata. Boka Rusau ya sake kwashewa da mahaukaciyar dariya ce, "Kina shakku ta ya na san sunanki ko? To kada ki yi mamaki. Nan wajen har tarihin rayuwarki yanzun za mu baki. Amma ba wannan ya kawo ki ba. Magani ba a yi nasara a aikin da muka yi ba tun kafin ku iso. Saƙo ya iso mana, tabbas ta yi amfani da maganin da muka bata, sai dai kash. Kuma fa iyayen yaron da yaron a tsaye suke kansu. So suke ko ta halin yaya sai ya rabu da ita. Na shiga uku, boka, yanzu babu yanda za ka yi? Wallahi Haidar shi ne rayuwata, ba zan iya rabuwa da shi ba. Ka taimake ni, kada na rasa shi." Kallo boka ya tsaya yana ƙare mata kamar jiya da suka zo, ya sake sakin dariya ya ce, Mu kam muke da mafita. Za mu yi maki aiki, amma wannan babban aiki ne. Dan sai mun wargaza su duka, don haka za ki kwana a nan. Mu kwana muna yi miki wanka." "Kwana kuma boka?" Rukayya ta zaro ido tana tambayar shi. Kai ya ɗaga mata ya ce, "Kwana fa da kika sani. Idan kuma ba kya so ki yi nasara, za ki iya kama gabanki." "A'a boka, ba haka ba ne. Gani ne bai san na fito ba. Yanzu idan na kwana a wani waje ya zai yi? Me zai yi tunani? Idan kuma aikinki kin yarda an yi, ai shi kenan ba zai tambaye ki ba." Shiru Rukayya tai tana tunanin wata zuciya ta ce kawai ta amince in dai za ta samu biyan buƙata. "Na amince boka, in dai zan samu Haidar ya dawo gare ni, to zan iya koma me. Burina dai na yi nasara boka, ko da za a rasa rai ne, ni ba damuwata ba ce." "Shi kenan an gama, Haidar ya zama naki, don haka tashi ki shiga daga ciki. Ke kuma Murja, mun ga an yi nasara, don haka kin san ko meye muke buƙata ki kawo mana shi, kin ji ko?" "To boka, an gama, zan zo." Murja ta faɗa da sauri, Iya dai bata sake magana ba har boka ya sallame su suka kama hanyar. Suna fita boka ya kwashe da sabuwar dariya ya ce, "Shegu 'yan iska, yadda nake a ɓata ai kuma sai na ɓatar da ku. Babu gidan uban da za ku je aikinku ya yi kai tunda malaminku ya kasa. Ni ma babu uban da zan iya, idan kuwa na ce to tabbas zan rasa rayuwata. Ni kam ban yi shirin mutuwa don yanzu.
Ni kam ban yi shirin mutuwa ba. Don haka zan dinga amfani da shegiya duk ranar da ta zo aiki. Ko ma ba mai wuya ba ne, yarinya son kowa. Sai ni shege Boka Rusau.
Ya kwashe da wata dariya ya tashi ya shiga inda ta shiga. Haidar yana zuwa asibiti ɗakin da Kausar take yi tsinke. A hankali ya fara tura ƙofar haɗi da sallama, ganin bai ga mom a ɗakin ba sai Larai mai aikin su. Ya sa shi shiga ɗakin da confidence ɗin shi, yana shiga ta sauka kan kujerar da take. Ta duka har ƙasa tana gaida shi, ya amsa amma hankalin shi baki ɗaya yana wajen Kausar. Ya ƙura mata ido yana kallo. Juyawa ya ce wa Larai, ke mom fa? Tana gida, Alhaji ne ya ce na zo nan na kwana da ita. Dan idan ya zo sai ta dawo da safe. Alright, ya yi, ba mu waje zan gana da matata. Haidar ya faɗa yana ƙoƙarin zama kan gadon da Kausar ke zaune, da sauri Larai ta fita ta bar ɗakin. Juyawa ya yi wani ɓata fuska ya ce, ke baki iya gaisuwa ba ne? Kika tsare ni da ido kina kallon mijinki, ba za ki iya yi mishi tarba mai kyau ba? Fuska Kausar ta taɓe ta ce, ka ce kina kallon husband naki ba za ki, na ce kina kallon husband ɗin naki ba za ki iya gaida shi ba. Amma kai ai ba mijina ba ne yanzu, ko ka manta? Fuska Haidar ya sake haɗewa ya ce, au haka kika ce? To idan ma tunani kike ke ba matata ba ce, ki shirya yin zawarci. Kin shirya yin zawarci? To ki buɗe kunne ki ji da kyau ke. Har yanzu matata ce, domin kuwa tun lokacin da mom ta ce sai na rabu da ke. Bayan na rubuta takardar na bata, na ƙudurta a zuciyata na mayar da ke, da haka ki sani na mayar da ke ɗakina. Idan na yarda ko? Kausar ta faɗa tana juya fuskarta gefe. Fuskarta Haidar ya daga kwance da take. Ta saki ƙara ta ce, wayyo yaya Haidar, kada fa ka fama ni. Sake maimaita abin da kika faɗa, shi nake so na ji da kyau. To ni me na ce? Ai ka ji abin da na faɗa ni kam yanzu. Sai kuma ta yi shiru ta kasa magana. Ki ƙarasa maganar ki, ke nake sauraro, kin san Allah ko mom wannan lokacin ba za ta ƙara min dole akan na rabu da ke ba. Igiyar auren dai a hannuna take ko? To na mayar da ke. Ai kam baka isa ba. Aka faɗa daidai. Ai kam baka isa ba. Aka faɗa daidai mai maganar na turo ƙofa, a razana Haidar ya jiyo don ganin mai maganar. Nasir ne da matarsa suka shigo. Umman Nur ta ci gaba da cewa, ai yanzu Kausar ta maka nisa, ka je ka samu matarka wadda ka wulaƙanta kowa a kanta, ku ci gaba da zama. Kausar yanzu ta yi nisa a gare ka. Haidar ya ɗago kai cikin zafin rai ya ce mata, please Umman Nur, kada ki ƙara min ɓacin rai akan wadda nake da shi yanzu. Me ya ki taimaka min ma ke ce kike yi min haka? Ya sauke ajiyar zuciya mai sauti kafin ya ci gaba da cewa, Ummun Nur, wallahi ki sani. Yanzun Kausar ita ce rayuwata, ba zan taɓa iya zama da wata mace ba. Please forget about that. Duk wani abu da ya faru a baya, ba zan taɓa yin abin da zai wulaƙanta wani ba. Lokacin ban san me yake damuna ba, wallahi ban san Ruƙayyat makira ba ce. Gabanka ta nuna mana ita mutuniyar kirki ce. Please, Nasir, ka san yadda Kausar take a wajena? Ka tausaya min mu samu mu shawo kan mom ta amince Kausar ta koma gidana. Wallahi ba zan ƙara buɗe wata ɓaraka ba da Ruƙayyat za ta sake samun damata ba. I promise zan nuna wa Kausar soyayya fiye da kaina. Ku shaida Kausar na mayar da ita ɗakina. Haidar, kama daina ka mayar da ita saboda ba mu amince ba. Ummar Nur ta sake faɗa fuskar ta ɗaure babu alamar dariya. Gyaran murya Nasir ya kafin ya ja kujera ya zauna ya ce, kun ga, this is a serious issue. Don hakan ku kwantar da hankalinku, yanzu zaɓi na wajen Kausar. Idan har ta amince da batun Haidar, falillahi alhamdu. Komai ya zo da sauƙi, dole su mom za su haƙura. Nasir ya juya duban shi ga Kausar ya ce, Kausar, kina jin abin da mijinki ya faɗa, kin amince da wannan maidakin da ya yi ɗakin shi ko kina da tantama? Kai Kausar ta ɗaga ta dubi Nasir ta juya suka haɗa ido da Haidar, ta ga gabaki ɗaya hankalin shi na wajenta. Ta dubi Ummar Nur ta ga ita ma ita take kallo. Ta haɗe girar sama da ta ƙasa, numfashi ta sauke a hankali cikin sanyin murya ta ce, Ya Nasir, Allah na ganin Allah ina ganin su mom sun yi min komai a duniya. Sun nuna min gatan da ba kowace ‘ya za ta sami irinsa ba, don haka bai kamata na watsa musu ƙasa a ido ba, don haka ban amince ba. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ai kam baki isa ba, wallahi sai dai na kashe ki, idan ya so kuma ni ma in kashe kaina.
Haidar ya shaƙe Kausar cikin matsanancin fushi ya riƙe mata wuya. Salati Umma Nur da Nasir suka fara. Suna faɗin, "Haidar, me ya haka? Ka yi hauka ne? Ka saki 'yar mutane, kada ka kashe musu yarinya." Haidar Nasir ya daka mishi tsawa ya fisge shi da ƙarfin shi sannan ya saki Kausar, yana sakinta ta riƙe wuya. Tana tarin wahala. Rai a ɓace Nasir yake mishi magana. Ya ce, "Haba Haidar, kai wane irin mahaukaci ne, daga magana sai ka ɗauki zafi? Ko an gaya maka haka ake fighting kan soyayya? To yanzu kana nufin wannan abin da kai mata shine zai saka ta ta amince da kai? Ta koma gidanka? Baka san ka ƙarasa rikita komi ba ne? Mace Haidar ‘yar lallashi ce da soyayya, ba komai ba ne za ka ɗauki zafi ba. Ni kam yanzu babu abin da zan iya maka tunda kai dai ba za ka canza ba. Umma Nur, mu je kawai, dama na kawo ta ta ga Kausar ne, tunda abin ya zo da haka ba za ta zauna ba, mu je abinmu. Nasiru ya hanyar fita zai buɗe ƙofa, Haidar rai a ɓace ya ce, "Ka yi haƙuri ka tsaya, amma ita baka ji abin da ta faɗa ba, tana nufin fa ba ta so na kwata-kwata, shi yasa ta laɓe da mom don ta samu uzuri. Nasir, me yasa ba za ka fahimce ni ba?" Haidar ya ƙarasa maganar tamkar zai fasa kuka. Tsayawa Nasir ya ce, "Haidar kenan, ko mai Kausar ta yi maka, kai namiji ne, kana da hanyar da za ka bi ka shawo kanta. Mace ‘yar lallashi ce, duk yanda ka bi da Kausar haka za ta tafi. Wallahi da ni ne kai, cikin sati ɗaya ya yi yawa sai na dasa wa Kausar soyayyata da za ta manta da duk wani abu, don haka zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya. Sai ka san na yi, ga ta nan ga ka." Gaskiya ne Abban Nur, Haidar gaskiya har yanzu lamarinka na san gyara sosai. Yana son gyara sosai. Daga magana za ka shaƙi yarinya? Yanzu da mom da dad sun shigo daidai faruwar lamarin, me kake ganin zai faru? Shiru Haidar ya yi bai yi magana ba, Kausar kuwa hawaye ne kawai ke fita a fuskarta. A hankali Umma Nur ta zo gefenta ta zauna ta ɗaura hannunta kan kafaɗarta ta ce, "Please, kukan ya isa. Idan har kin ce ba za ki koma gidan Haidar ba, babu wanda ya isa ya miki dole. Don haka ki daina kuka. Idan kuma kina son mijinki Kausar, kada ki cuci kanki." Kai Kausar ta girgiza cikin muryar kuka ta ce, "Umman Nur, Yaya Haidar ɗan uwana ne, idan na ce ba na son sa na yi ƙarya. Domin kuwa ko ba auratayya tsakaninmu shi ɗin jinina ne. Ba zan iya canza shi ba. Abin da nake so kawai ya gane zama da shi ne dai kawai ya ƙare, mu haƙura da juna. Na bar wa Ruƙayyat shi har abada, na gama da shi. Kin gama da ni tunda ni tsumma ne ko? Babu bambanci tunda ƙazama kin tunda dai ƙazama babu bambanci tunda kin ƙi." Kausar ta faɗa tana murguɗa mishi baki, kallon ta ya tsaya yana yi saboda maganar ta kusan saka shi dariya. Dariya Nasiru ya ce, "To ka ji fa Alhaji, ka zama second hand, babu abin da za ta yi da kai. Sai a je a samu Ruƙayyat a ci gaba." Harara Haidar ya watsa wa Nasir ya ce, "Ban son iskanci, idan muna magana kada wanda ya ƙara kawo mana wata maganar wata Ruƙayya a nan. Idan kuma ba so kuke na yi rashin mutunci ba. Damuwarka, kaga ka zo mu je ka bar su, ka san yau muna da CS. Dan matar nan fa ba za ta iya haihuwa da kanta ba, gaskiya mu je kawai. Babu inda za ni har sai ta amince da batuna. Ai kam sai dai kuwa ka yi ta zama, don wallahi ba zan koma ba ko kashe ni za ka yi." Tsaki Kausar ta yi ta kawar da kanta tana share hawaye ta ce, "Ummu Nur, mu je ki kai min ruwa na shiga don ban kai daga shiga ba, mu je please." Bar shi kawai Ummu Nur, bari na yi mata, ai matata ce, matarka a baya ko? Kausar ta sake faɗa fuskar ta babu alamun tsoro. Murmushi Haidar ya ce, "Ki faɗi ko mai za ki ce, wallahi ranar da muka sake haɗuwa a karo na biyu, za ki gane wallahi kin ci sa'a ne yanzu. Da ta ƙarfi zan yi miki, ba sai ka yi ɗin mu gani ba. Kun ga, don Allah ya isa haka, Abban Nur, ja shi ku tafi please." Dariya Nasiru ya jawo hannun Haidar sai da ya yi da gaske kafin ya fita. Suna fita Umma Nur ta dubi Kausar da kyau tana kiran sunanta ta ce, "Kausar, kina ji na? Ki buɗe kunnenki ki ji abin da zan faɗa miki da kyau, kin ji? Wallahi na ga tsantsar soyayyarki a cikin idanun Haidar. Yana son ki sosai, zai iya komi saboda soyayyarki, amma kin san me?" Kai Kausar ta girgiza mata alamar a'a. Umma Nur ta ci gaba da magana, "Kausar, da soyayyar da Haidar yake miki ne za ki rama abin da ya miki. Za ki ja shi kamar zare, kada ki nuna mishi kina son sa. Ko da da na minti ɗaya ne ki nuna mishi kin gama da waye da yayin shi. Wallahi hatta daraja da ƙima sai kin ƙara a wajen shi. Zai gane ke ba irin ballagazar matar shi bace da ya aura. Mayaudariya, kin ji ko?" Na ji Umman Nur, ni kam dama can bana kwaɗayin komawa ma gidan shi. Na fi son ya tsaya a matsayin shi na yaya na, mu ci gaba da zumunci kamar a baya.
Idan Allah ya yi sai kin koma gidan Haidar, babu wanda ya isa ya hana haka. Don haka addu'a za mu yi, kin ji ko? Na ji Ummu Nur, na gode. Yawwa, mu je na kai maki ruwan, kin ji ko? To Kausar ta ce a hankali Ummu Nur ta ja ta suka shiga bathroom. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.